'Yar makafi kashi na biyu. Mahaƙurci mawadaci, wata rana zan kai ga ci za a dace. Kuma ina masa son da ba zan iya rayuwa babu shi ba. A nan ake yin ta ko? Kuma a nan muka kwana a cikin kashi na ɗaya, to ga mu a cikin kashi na biyu mai taken 'Yar Makafi. Ha, Fresh Ummizi. To shikenan dai, Fresh Ummizi tare da Nabilan Love ko? Marubuta kenan. To mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance a cikin littafinmu mai taken 'Yar Makafi kashi na biyu. Don jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. Aminatu na zaune a tsakar gida, ta zabga tagumi haɗi da tunanin rayuwa da kuma soyayyar da Dr. Ma'aruf ya kunno gare ta. Sallama da ta ji ne sai da ta gabanta ya faɗi, muryar Aminullah ne, ta manta shi yana zuwa duk ƙarshen sati. Ta amsa masa sallama a hankali, tana kallon shigowar shi, ta zuba masa idanu. Wani irin kyau ya ƙara yi mata, ya ƙariso gare ta da murmushi, kujera 'yar tsugunno ya ja na kusa da ita ya zauna. Ta ce, "Sannu da zuwa, ashe kana tafe, yawwa Aminatu, ashe kuna nan ba ku fita ba?" Ta ce, "Eh, mun daina ma fita baran." Ya ce, "Kai, amma na ji daɗin hakan sosai. Dama ba na son zuwan ku bakin danjan nan ne kawai Aminatu, babu yadda zan yi ne, ba ni da ƙarfin riƙe ku. Amma na ji daɗin daina zuwan ku bara, domin ke ba kalar yin bara ba ce Amina, dan dai ba ki jin magana ta ne kawai." Ta ce, "Yanzu dai ai shi kenan ta wuce, ya karatun?" "Alhamdulillah, gashi mun fara exam na semestan ƙarshe. A yau zan koma, ba zan kai Monday ba, saboda gobe ƙarfe 8 muna da exam. Banda ma na zo karɓan wasu kuɗaɗe a gun Kawu Bala, da ba zan zo yau ba. To Allah ya taimaka. Ina mama, ko bacci suke?" "Eh, mama dai tana ɗaki, ba bacci take ba, shi ko baba ya kwanta, wai kansa na ciwo tun safe, wataƙila ma ya yi bacci." Aminu ce, "Ya sha magani kuwa?" "Na ba shi Panadol ɗazu." "To Allah ya sauwaƙa, bara na je gidan kawu, ina gani ba zan dawo ta nan ba, zan wuce saboda kada na yi dare. Dan dai ma ba zan iya shigowa Kano har na yi uzuri in juya ban ganki ba ne, da ba za ki ganni ba." Murmushi ta ce, "To babu komai, Allah ya taimaka ya sa ka gama karatunka lafiya." "Amin Amina ta, bari na koma." Ya miƙe tare da leƙawa ɗakin mama ya gaishe ta, ta amsa haɗi da sa masa albarka da ke ta gane muryarsa. Ya ajiye wa mama 500 ya fita. Amina ta raka shi ƙofar gida inda suka ɗan taɓa hira na mintuna, suka yi sallama ta koma gida. A gefe guda kuwa, Aminatu ta gama baiwa Murjanatu labarin Dr. Ma'aruf ɗinta. Murjanatu ta hau tsalle har da juyi take, inda ta rungume Aminatu tare da cewa, "Wayyo daɗi kashe ni. Kai Allah mun gode maka da ka kawo mana jin daɗi, oyoyo. Kin ga abin da nake gaya miki kenan ƙawata, na san ke ba kalar hakan ba ce, ke matar manya ce, shi yasa kullum nake faɗa miki ki rabu da Aminullah, ki cire son shi a ranki. Kin ga yanzu dai ko ban faɗa miki ba, na san zaki yi wa kanki faɗa. Tunda dai na san babu yadda za a yi ki ɗau maɗaci ki bar zuma." Aminatu ta ce, "Ƙawata kenan, jinki fa kawai nake yi. Ya za a yi na bar Aminullah akan wani Dr. Ma'aruf? Kin san idan na ce zan ƙi Aminullah na zamo maci amana. Kin sani dai da gudun wulaƙanci, kin san ni da gudun wulaƙanci, ina tsoron masu kuɗin nan na zamani. Daga an ga kai ɗin ba ɗan kowa ba ne sai a rinƙa wulaƙanta ka, don haka ni kan ba zan rabu da Aminullah dan ina son sa ba. Ba zan rabu da Aminullah ba, ina son shi." Ga lala Murjanatu tai tana mata wani kallon banza, kana ta ce a kufule, "Towa wuyar banza wacce ke neman ƙulla aminta da wahala, me na sama ya ci balle na ƙasa ma. Menene zaki da Aminullah wadda a yanzu mai arziki kuma saurayi, shi ɗin ma ɗanyen jini, ko ba kya son sa shi ma?" Aminatu ta ce, "Ba fa son da son Dr. Ma'aruf ne ba na yi ba, ya burge ni ta kowane ɓangare, akwai abin da nake hange a gare shi da zai iya min amfani, kuma kin ga na san zai ɗauke min wata kewar in Aminullah baya nan. Kawai dai ina ganin na fi cancanta da auren talaka kamata ne." Haushi ne ya ƙara turnuƙe Murjanatu, bata sake magana ba, ita kuwa babu sallama ta fice ta yi gidansu. Dab da Aminatu za ta wuce inda ta gama kular da ita in ta ce ta ƙi ɗaukar magananta. Ita dai Murjanatu ta shige cikin da tana da saurin fushi ne kawai, don dai Aminatu da mai jin maganar ta ne da ma ba za ta yi haka ba, gashi suna matuƙar son juna, shi yasa amincin su yayi tsawo. Wannan kenan. A ɗaya gefe kuwa, yana zaune gaban mahaifinsa ya sunkuyar da kansa, yayin da daɗin nasa yake zaune akan two-seater yake masa magana a nitse.
Menene sunan malam? Me sunan malam? Na ji abin da yake wakana kan mominka, ta gaya min komai jiya, na ji daɗi da za ka yi aure babana. To sai dai me yasa za ka ƙi ‘yar uwanka ka kawo bare cikin gida, alhali ta daɗe tana son ka? Kana gani idan ka ƙi ta ba za ka wargaza musu zumuncinsu ba? Kada maminta ta zo tana jin haushinka da mominka ta ce kun guji ‘yarta, kun ɗauki wata, alhali a kanka ta ƙi zaman gidansu baki ɗaya ta dawo gidanmu da zama. Mai sunan malam, ka dubi lamarin nan mana. Dr. Ma'aruf ya gyara zamansa a nitse, ya hau nashi bayani ya ce, wato Daddy, ba wai ina ƙin Lubuna bane kawai da aure, a'a, ba zan taɓa hakan bane, tun daga wacce na yi wa alkawari ina son Aminatu fiye da Lubuna, don ita ma son yan uwantaka kawai nake mata. Sannan akwai wasu ɗabi'u nata da bana buƙata, ba zan iya raba ta da su ba, tunda dai a kullum tana nuna mini ita ɗin ‘yar kanta ce. Kaga kuwa Daddy, maganin abin kar a soma. Daddy ya gyaɗa kansa da gamsuwa ya ce, to yanzu za mu tattauna da mominka, an jima zan fahimtar da ita, ka bani lokaci zan neme ka. A ina yarinyar da kake so take? Ya masa kwatancen unguwar su Aminatu. Na gane, ka je yadda duk yadda muka yi da ita zan neme ka gobe sai mu je yadda za a yi. Dr. Ma'aruf ya fito gidan abokinsa ya wuce Dr. Lurwan wadda yake yau da ya weekend ne yana gida. Matarsa Ummi ta je unguwa, shi kaɗai ne a gida, don haka Dr. Ma'aruf yana neman rakiyarsa ne gidan su Aminatu. Ya tashi ya bi shi babu musu inda ya sa kayansa ya masa rakiya. To zurun nan ka ci sa'ar yau dai madam bata nan, amma dai ba da ba inda zan je tunda dai ƙarshen sati ne kuma ranar na ma'aurata ne. Dr. Ma'aruf ya yi shiru ya ce, ni dai jinka kawai nake yi, ni dai mu je ka raka ni, ba sai ka min gori ba, insha Allahu ni ma komai ya kusa zuwa ƙarshe. Wannan kenan. Tana zaune a tsakar gida ne tana yankan ɗanyar kuɓewa, ta lula a duniyar tunani mazaje biyu da suke damunta. A wani ɓangare na zuciyarta ya fi mata rinjaya kan Dr. Ma'aruf, amma kwaɗayayyar zuciyarta kuma kenan fa, kamilalliyar zuciyarta kuwa tana ba ta shawara ne kan Aminullah ɗinta, domin tana nuna mata in har fa ta auri Dr. Ma'aruf wahala kawai za ta sha a gunsa da gun ‘yan uwansa, saboda kasancewar ta ‘yar talakawa kuma ‘yar makafi, tunda mafi akasari auren da take ji ana yin shi sai dai ta ji an ce ana wulaƙanta wa'annan ɗin mayyar, ko kuma wai ana wulaƙanta ‘yar talakawa an sako ta saboda kasancewar ta ‘yar marasa ƙarfi, ko kuma ka ji an ce an fifita ‘yar masu kuɗi akan ‘yar talakawa in su biyu ne a gun miji, ko kuma ka ji an ce uwar miji ta sa shi ya ƙara aure, ya auri daidai da shi ‘yar manya. To ire-iren waɗannan ne da take ji zuciyarta na ƙiyasta mata yana rawa kan Dr. Ma'aruf, amma fa ta wani ɓangare zuciyarta lashe monin nan tana ta kwaɗaitar da ita kan daular duniya da jin daɗin zaman duniya, tana ta bata shawarwari akan kada ta wuce jin daɗinta, domin idan ta auri doctor wahalar da take ciki fa ta kau. Kuma haka ne, ko ni ce fa me zan yi da maɗaci bayan ga zuma? To in ji Ummi Zee kenan. Amma dai fa ni ma ɗan Hamza a ɓangare na fa kan ba zan bar zuma in ɗauki maɗaci ba. A firgice ta dawo hayyacinta lokacin da ta ji shigar wuƙa a hannunta wadda take yanka. Ta riƙe gun ɗin ta ajiye wuƙar ɗin da sauri kaɗan ta gama, dama kaɗan ya rage. Aiko wani yaro ya sallama ya ce wai ana sallama da ita a waje. Ta kalle shi ta ce, ka je ka ce wane ne. Kafin ya dawo ta miƙe ta zuba kuɓe wannan a cikin ruwan miya wadda ke kan wuta ya fara tafasa, ga ƙamshin daddawan da yake tashi yar bici ya gauraye gidan. Dama kuwa ta gama komai ne tana hakan kuwa tana kukan yunwa, yunwa take ji kamar za ta ci babu. Tsaki ta yi da ta tuno da hakan ɗin da ta fita. Aiko in har ban san shi ba kuwa babu inda zan je, ta yi magana a ranta. Yaron ya dawo sanar da ita cewa wai Dr. Ma'aruf ne, farin ciki ne ziyarce ta, ka ce ina zuwa. Take ta wanke hannunta da jinin da yake kaɗan ne ya tsaya, ta je ta gaya wa mamanta, sannan ta ɗauko hijabin da ta fice. Fuska fa yau ba kwalliya, amma kyanta yana nan tamkar Balarabiya. Haka take Aminatu ta daban ce, in ma bata yi kwalliya ba in ma ta yi duka daidai ne. Haka zalika ɗan kunnen da ke kunnenta duk sun koɗe. Ta yi musu sallama tare da risinawa ta gaida su. Hakika sun yaba da hankalinta matuƙa. Dr. Lurwan ne ya hau tsokananta. ‘Yan mata, kin farkita mini aboki, gashi nan baya da zance sai naki, abokina na miki so na gaskiya.
Da Allah Aminatu, ki so shi tsakani da Allah, ki riƙe shi, gashi nan amana, kada ki yaudare shi, bai san so ba, akan ki ya fara. Kin fi kowace mace sa'a da kika same shi, mutum ne adali mai tausayin na ƙasa da shi, gashi da amana da gaskiya. Haka zalika kuma kaifi ɗaya ne shi, baya da riƙo balle saurin fushi. Ga 'yan mata suna ta rububin neman soyayyar shi sun kasa samu. Kin ga kuwa tunda ke kika samu a bagas, to ki riƙe shi amana bisa gaskiya. Shi kenan, da fatan dai kin ɗauka Amina. Murmushi ta kanta na ƙasa ta ce, kada ka damu, na ɗauki amanar nan, fata na dai Allah ya sa shi ma ya riƙe ni amana. Dr. Ma'aruf ya yi mata wani irin kallo cike da so da ƙauna ya ce, in dai har riƙon amana ne, to kin zo gidanta zinariya. Ta yi kyakkyawan murmushi, dimple ɗinta suka lotsa. Ya kalle ta, ta kalle shi cikin wani shauƙi ta ce, hakan kuwa ake so, to ni ma zan riƙe. Nan suka ɗan taɓa hiransu, Allah Allah take su tafi don cikinta da yake ta ƙugi na yunwa, ga tunanin miyar da ta ɗora. Ta rasa me za ta ce musu domin su tafi, za ta koma gida. Kamar yaran fota domin ya ga a matse take, ya ce, to shikenan, ya dai Zinariya kalau ko? Ta ce, babu komai, sai kin faɗa. Na ga kina wani yanayi ne, akwai abin da ya ziyarce ki. Cikina ne ke ciwo tun ɗazu dama, to amma fa ya lafa. Ta shafa cikinta, sannu Zinariya, to ki je ciki ki sha magani. Ai na sha ɗazu. To bara mu tafi, ki je ki kwanta ki huta. Da yake sai da suka biya ta sto ne ya yi mata sayayya na kayayyakin kwalliya da tanɗe-tanɗe, ya ɗauko su ya miƙa mata, ta risina ta karɓa da godiya. Dr. Lirwan ya koma mota ya bar su domin su yi sallama. Da zai tafi ne ya bata rafar 'yan dubu-dubu, ₦5,000 ya miƙa mata, ɗaurin 'yan dubu-dubu kai, ₦5,000 fa, ba wai rafa guda ɗauri ba. Ta so ta ƙi karɓa, amma da ta tuno da ba su da komai na kayan abinci sai garin kwakin da ya rage gwangwami uku, babu shiri ta sa hannu ta karɓa da godiya tana masa biyayya. Nan suka yi sallama ya tafi, ta shige gida ranta fes, har yunwan da take ji ya ragu ganin naira hu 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 a hannunta. Nan ta ji zuciyarta yana sake-sake, yana ƙara tunatar da ita abin da ta gaya musu ɗazu. Ji take ta aminta, tabbas za a je da Dr. Ma'aruf. Murmushi kawai Aminatu take ta zabgawa, ranta fari fes, kana ganinta tana cikin farin ciki. Mamanta haka, kuɗin da Dr. Ma'aruf ya bata ne a hannun mama take shafa su tare da godiya ga Dr. Ma'aruf take cewa, oh ni Maryamu, ina ma ina da idanu in ga wannan yaro da na je gare shi na yi godiya masa godiya na wannan hidima, Allah ya saka da alkhairi. Amma fa ki kula Aminatu, ina jin tsoron samarin wannan zamani, kada ya hilace ki da kuɗi ya yaudare ki ta hanyar banza ki amince. Ki kula da kanki da tarbiyyar ki Aminatu. Aminatu na kai loman ƙarshe ne ta cika bakinta ta yi murmushi ta ce, mama kenan, da wayo na ne ba, da wayo na ta ya za a yi zan kula, kada ki damu, in dai wannan ne da aure yake sona, ni ce dai matsalar, ina ganin ba zan iya auren shi ba alhali Aminullah na raye. Kina ga ba za a ce ni din butulu ba ce? Mama ta ce da ita, a'a Aminatu, kada ki jahilci kanki, wanda duk kika ji zuciyarki ta kwanta da shi, shi zaki aura, ba zan hana ki ba domin mijinki shi zaki aura. Duk wanda kika ga kin zamo matarsa to haka Allah ya tsara. Kawai dai kin ga tashi, ki tashi cikin dare ki yi addu'a ki bawa Ubangiji zaɓi. To mama, amma fa ina jin Aminullah, kin san yana ƙoƙari a kaina, bana so ya kasance mun rabu zai iya shiga damuwa. Mama ta ce, Aminatu haka ne, kina son Aminu da yawa, shi ma kuma wannan ɗin kina son sa. To wai yaya zaki ne tukunna? Kin san dai ba zai taɓa yiwuwa ki auri maza biyu ba ko? Kina son Aminu, kina son Ma'aruf. Na rasa yaya zan yi mama. Da yadda zaki yi mana, ba na ce ki yi addu'a ki ba wa Ubangiji zaɓi ba, da yardan Allah zai fi zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Shikenan mama, Allah ya zaɓa mana. Amin. Yar nan, ga kuɗin nan ki ajiye su a gunki. Mama ki bar su a gunki, zan rinƙa karɓa in za a sayi wani abu. Ɗakin da dai kin ware wadda zaki mana sayayya na awon gari da sauransu, sai a ɓoye sauran ƙarƙashin taburman nan. Nan Aminatu ta ɗauki 3,000 ta fita domin ta yi musu awo. Yana nan zaune a ofishinsa, kansa na duke, sai faman cike-cike ke a fayil. Sallamar sakatariyarsa ne ya sa ya ɗago kanshi. A nitse yake kallon ta bayan ya amsa sallamar da ta masa. Sa'adatu ya yi magana, ta amsa. Sai da ya ɗan ja fasali, gashi dai tana da ƙira, baƙa ce kuma Bahausa, gashi Hausa bai cika ta ba. Ranka ya daɗe oga, ka yi baƙuwa. Ya ce, Ki je ki ce mata wace ce ita. Ta juya da sauri, 'yan mintuna kaɗan ta dawo ta sanar da shi cewa sunanta wai Lubuna. Sai da ya ɗan dara don ya fahimci Lubuna take Luna, Luna. Ya fahimci Lubuna take so ta ce, nan kuma ya haɗa rai mai ta zo masa yi a ofis. Ki je ki ce mata aiki nake, ta koma gida. Jin kaɗan ta fita. Sa'adatu na fita ta buɗe ƙofa ya ji an shigo. Lubuna ce ‘yar naci, daga makaranta take ta biyo. Wasu riga da siket ne na material a jikinta sun kama ta, ya matse ta tsam, ƙirjinta sun bubburtso waje. Ƙaramin mayafi ne a jikinta wadda ta raya ta yashi a wuya ga sarƙa. Fuskar ta ɗauke da space baƙi. Takalmi mai tsayi ne a ƙafarta. Tana tafi kamar za ta karye, tana karairaya. Ya haɗa ransa babu raini a lamarinsa. Amma ko a jikinta. Kujera ta nema ta zauna tana kallonsa, sai da ta gaishe shi sau biyu kana ya amsa a wulaƙance. Ta ce, "Yaya, menene yasa kake mini haka ne? Kada son ka ya kashe ni, dan Allah ka sassauta mini mana. Wai ma da mai Aminatu tafi ni ne?" Dago kansa yayi ya ƙare mata kallo ya ce, "Abin da ya kawo ki ofishin nan kenan, yanzu kuwa za ki je shi. Na farko ta fi ki kamun kai, ta fi ki nutsuwa, ta fi ki tarbiyya, ta fi ki sanin ya kamata, ta fi ki hankali, ba ta bin maza har gun aikinsu." Ta katse shi da sauri. "To amma dai na san na fi ta kyau da wayewa, kuma da alama ban ko ban faɗa ba ita ɗin ‘yar matsiyata ce." Hannu ya ɗaga mata. "Kar ki kuskura, ko ma menene Aminatu ta fi ki kyau da kyan jiki, kuma ba na buƙatar ƙara wani abin da ba shi ba, bare har ya kai ga sakewa da maza ko kuma taɓayya a wurin mazan titi. Sannan ni ban damu da ita ko 'yar talakawa ba ce ko 'yar masu kuɗi. Tarbiyya da nasaba da duk abin da nake buƙata na samu a gunta." Ta buɗe baki za ta yi magana ya ɗaga mata hannu tare da nuna mata ƙofa ya ce, "Maza ki tashi ki fice min daga ofis. Kar ki kuskura ki ƙara zuwa inda nake, idan ba haka ba za ki ga abin da ba za ki taɓa mantawa da shi ba, banziya mara kamun kai." Abin da ya ƙona mata rai kenan. A ƙufule ta ce, "Ni kake zagi yaya?" "An zage ki, mara kunya kawai, za ki rama ne?" Sai da ta share ƙwallon da ya zubo mata ta ce, "To wallahi ko kana sona ko baka sona dole sai ka aure ni, sai ka zauna da ni." Ta fice tana kukan baƙin ciki. Ya ja mugun tsaki yana jin sabuwar tsananta na ƙara shiga ransa, abin da take masa baya jin daɗin shi kenan. Da kuka ta shigo falo tana ta gunshe kukanta tamkar wacce aka mata dukan tsiya. Inda ta zo momi tana zuwa ta nufi bedroom ɗinta. Can ta tarar da ita tana gyaran sef, nan ta ƙara sautin kukanta, nan momi ta ruɗe ganin yadda Lubuna take da alama ba lafiya ba. Wannan kuka haka, hankalinta a tashe. Ta iso gaban Lubuna da sauri inda ta jawo ta jikinta ta kwantar da ita kan cinyarta tana shafa kanta. Tambayar ta take me aka mata haka, amma Lubuna ta ƙi ce mata komai sai kuka da take yi da ya ci ƙarfinta. Sai da ta yi mai isar ta kanta ɗago kanta ta kalli momi da idon ta jajir ta ce, "Momi, yaya ne ya ci min zarafi a gaban sakatariyarsa, ya mini ta tas, ya zage ni, ya zage iyayena, ya ce babu wanda ya sai sa shi aure ni, babu kuma mai hana shi auren Aminatu domin ita ce ruhinsa." Ta ƙare shi magananta tana shirin yin wani kuka. Momi ta hau shafa kanta tare da cewa, "Yi shiru baby na, kada ki tada hankalinki a banza, ki daina ɓata hawayenki. Bai isa fa ya zartar da komai ba da izinin mu ba, in har ina raye to sai ya aure ki Lubuna, sai ya aure ki. Aminatun banza, Aminatun wofi, yi shiru kawai." Ta yi lamo a jikin momi tana ajiyar zuciya, ranta ya mata daɗi fari kalburinta zai cika. Momi ta ce, "Zai zo ya same ni, bari ma daɗin ya dawo, za a yi ta yau ta ƙare a gidan nan a san abin yi. In ba haka ba zan bi da shi ta ƙarƙashin ƙasa tunda akwai malamai a duniya. Sai na sa an yi masa maganin da ko baya so sai ya aure ki, ko yana so ko baya so. Don haka sai an sa masa son ki ma a ransa tunda ya ce shi shege ne." Ai kuwa ajiyar zuciya ta ta kalli momi da murmushi ta ce, "Hakan ma da za a yi momi da shi zai fi, don ya yana da wuyar sha'ani, kuma in ba haka ba ba zai taɓa ma kula da ni ba, walaƙanci kawai zai min ko an yi auren." Momi ta ce, "Ki yi shiru abinki, shirya ɗiyata, ki bar ni da shi kawai, ki bar komai a hannuna." Dawowarta kenan daga kasuwa, ta yo musu sayayya ba kaɗan ba. Ta kunna wutar icce ne ta wanke tukunya ta ɗora ruwan tuwo. Tana zaune akan tabarma Tana tankaɗe ta ji sallamar ƙawarta Murjanatu, ta amsa tana kallon ta. Murjanatu ta nemi guri kusa da Aminatu ta zauna tana faɗin, kin dawo kenan? Ai ɗazun na zo ban same ki ba, kin je kasuwa in ji mama. Ban daɗe da dawowa ba, na yau sayayya ne. Murjanatu ta ce, a lallai kan ta samu kenan, haka ake so domin babu bai yi ba ƙawata. Aminatu ta ce, ki bari ƙawata, banda da yau Allah ya kawo min Dr. Ma'aruf ya bani kuɗi da ban sanya za mu yi ba. Murjanatu ta ce, ai kuwa na ji daɗin wannan doktan, gaskiya za a je da shi, to Allah dai ya sa rabonki ne shi. Aminatu ta yi shiru. Murjanatu ta kalle ta da mamaki ta ce, na ji kin yi shiru ko amin ɗin baki ce ba ƙawata. Me kike nufi ne? Kina nufin baki son sa ne, cin kuɗin sa kawai kike yi, ko yaudaran shi zaki saboda wani banzan Aminu a can? Aminatu ta ajiye rariyar nan jikinta a sanye ta ce, na rasa yadda zan yi Murja, ina son birni ina son ƙauye. Aminu mutum ne wadda bai kamata na bar shi ba saboda halin kirkinsa. Doctor ma mutum ne yana so na, ni ma ina son shi, amma na fi shaƙuwa da Aminullah, ba na so a ga na yaudare shi. Na faɗa miki kada fa ki biye wa mutane ki cuci kanki. Ko za ki ce min baki son Dr. Ma'aruf ne? Ta girgiza kai a hankali ta ce, wallahi ina son shi. To bara ki ji Aminatu, kar ki ma wahalar da kanki, ki tsaye da zuciyarki ta daina rawa, in ba haka ba za mu ɓata da ke. Bara ma ki ji, idan baki daina batun Aminu ba za mu ɓata, dan babu ne babu ke na gaya miki, saboda Ma'aruf dama ce ta zo miki da za ki daina wani abin da ba haka ba. Soyayya da talaka a wannan marra, haba haba haba, ba za a yi ba. Ho Murjanatu, akwai faɗa da iya yi da ɓanɓara makuwa. Nan Aminatu ta zuba ido tana kallonta, ta san halin ƙawarta sosai, hakan kuwa ba kaɗan ba. Ta nisa ta ce, lallai Murja ta ɗauka da zafi, yaya za ta yi? Murjanatu ta miƙe ta zura takalminta ta ce, ni na tafi gida sai kin zo. To idan na gama girki zan zo. Aminatu ta yi tsam da ranta tana neman mafita. Shin wanne za ta tsayar tsakaninsu ne, Dr. Ma'aruf ko kuma Aminu ɗin? Duka duka nema a nan zan tsaya, sai dai in ce masu saurare ku taya ta zaɓi kafin na dawo saboda cikina da ke kiran Ciroma.